Na fi ƙarfin talaka. Babi na 26. Bismillahirrahmanirrahim. Umar ya ce, "Kar ki damu, ni bana riƙo, tuni na manta da abin da ya faru." Nur murmushi ta yi kawai sannan ta ce, "Wai me ka zo yi wannan asibitin?" Umar ya ce, "Inna ta ce ba ta da lafiya, amma yanzu da sauƙi." Nur ta ce, "Inna lillahi, tashi ka raka ni in dubo ta. Ai ban sani ba, ni ma duba ƙawata na zo yi shine na ganka a nan." Umar gudun kar Inna ta gansa da Nur ya ce, "Da kin bar shi saboda bacci take yanzu. Amira ce a wajenta kuma bana so ku ƙara samun matsala." Nur ta yi murmushi sannan ta ce, "Ba wata matsala insha Allah, ni dai ka zo mu je." Umar da ya ga ta ƙarfi da yaji Nur na son zuwa wajen innarsa, da sauri ya ce, "Nur, ki yi haƙuri, insha Allah zan ce kina mata sannu. Kin san bana son ku samu matsala." Yana gama cewa haka ya shige ya bar ta a wajen. Nur bin sa ta yi da idanu tana kallon sa har ya ƙure mata, sannan ta ce, "Umar, ina son ka sosai, kuma zan bi duk hanyar da zan bi don in samu kanka da su iyayen naka." Tuni Amira ta shaida wa Inna abin da ya faru tsakaninta da Umar ɗin, har Nur ɗin da ta gan shi tare da shi sai da ta faɗa mata. Inna ta ce, "Wannan yarinyar dai wacce ta tozarta shi ita da mahaifinta, yarinyar da shi da kansa yake faɗin rashin tarbiyyarta." Amira ta ce, "Ita fa Inna, wallahi ni ma abin ya bani haushi, amma ki tambaye sa dalilin sa na yin hakan in ya shigo." Haidar sai da ya ga tafiyar Husna sannan ya dawo ya nufi ofis ɗin likita. Sun gama komai, an sallami Inna, ya biya duk kuɗin da aka kashe. Ya fito daga ofis ɗin, dakta ya ga Umar zai shiga ɗakin Inna. Da sauri Haidar ya ƙwala masa kira. Umar ya jiyo sannan ya tsaya. Yana ƙarasowa ya ce, "Ta ya za ka shiga kuma bayan ba kayan da ke jikina ka sa ba?" Umar ya dafa kai yana faɗin, "Na manta shaf, shikenan ka shiga ciki sai mu haɗu kawai a gida." Haidar ya ce, "An sallame mu ai, yanzu kawai fitowa za mu yi mu tafi gida kawai." Umar ya ce, "Shikenan, zan je na jira ku, amma ta wata kusurwa. Idan ka je gidan sai ka shaida min in shiga." Haidar ya amsa da to, sannan Umar ya tafi. Bayan kwana 2, jikin Inna ya yi sauƙi sosai, shi ma jikin Dadi ya fara motsi. Sosai Haidar ya ji daɗi, kuma a lokacin har an fara shirye-shiryen zaman kotu da Hajiya Rahina. Umar yanzu kusan kullum a gida yake kwana, tunda har innarsa ta gane shi, shi yanzu bai da damuwa. Ga soyayyarsa da Minat wacce kullum take ƙara yin gaba. Dan yanzu haka ma ta fara yi masa zancen yaushe za su haɗu. Shi ma yanzu ya ƙosa ya ga wacece Minat, ya Minat ɗinsa take. Duk da a cikin zuciyarsa yana jin ko a ya take zai so ta, tunda ya riga da ya kamu da santa. Nur kuwa gefe ɗaya tana ta soyayya da UA, gefe ɗaya kuma zuciyarta ta karɓi soyayyar Umar ta ajiye, don kusan kullum tana tare da begensa da shauƙin sansa. Tuni zuciyarta ta gama shaida mata ya kamata ta tunkare sa ta shaida masa sirrin zuciyarta. Duk da wata zuciyar tana gargaɗinta akan kar ta kuskura ta aikata hakan. Haka dai tayi tunani har ta tsaya a matsaya guda ɗaya wacce zuciyarta ta bata. Yau tun safe Haidar ya tashi ya fita domin tarbar wasu abokan kasuwancin su da za su zo. Yana fita Hajiya Bilki ta shiga ɗakin da Alhaji Bala yake kwance. Tun lokacin da Haidar ya canza masa ɗaki baya bari a shiga, sai dai in shi Haidar ɗin yana ɗakin. Tana shigowa Alhaji ya rufe idanunsa tamkar mai bacci. Hajiya Bilki ta ƙara masa kallo sannan ta ɗauko wayarta ta kira ƙanwarta, wato mahaifiyar Suri. Tana ɗagawa Hajiya Bilki ta ce, "Alhaji fa ya fara motsi, kin san dama na shaida miki Haidar ya nemo masa mai magani." Babar Suri ta ce, "Ai ke kika sani, tunda tun farko sai da na ce miki ki aza masa wanda zai mutu kawai kika ƙi yadda. Yanzu da ya mutu kuma mun yi nasarar aurawa Suri Haidar, ba shikenan ba, komai ya zama mallakin mu." Hajiya Bilki ta ce, "Kin san Allah, Haidar yana da wayo, bana so ya gane mu, shi yasa kika ga na yi hakan. Dubi yanzu fa ki gani, ya kama Hajiya Rahina ita da bata iya buga game ɗin nata ba ma." Hajiyar Suri ta ce, "Yanzu meye mafita? Shine kawai abin da zaki samo, don gaskiya wanda ki san abin yi tun kafin ya farfaɗo." Hajiya Bilki ta ce, "Ina so kawai in gano inda ya ijiye magungunan, daga nan sai mu san abin yi." Hajiyar Suri ta ce, "Shikenan, zan shigo anjima." Sosai Alhaji Bala ya shiga mamakin jin abubuwan da ke fitowa daga bakin matar tasa. Tabbas ya yadda da maganar nan ta Hausawa da suke cewa ashe makashinka yana nan tare da kai. Umar ya fito daga gida kenan, yana tafe yana gyara hannun links ɗinsa. Ji yayi ta bayansa an ce, "Barka da fitowa namijin duniya." Da sauri ya juya.
Nur ce tsaye ta sha kwalliya cikin wani lace mai kyan gaske. Murmushi ya yi mata sannan ya ce, "Hajiya Nur, daga ina haka?" Nur ta yi murmushi sannan ta ce, "Wajenka na zo, ina so mu yi magana." Umar ya kalle ta cike da tunani sannan ya ce, "Ni kuma?" Ta ce, "Eh please, ko minti 5 a taimaka min da shi." Umar ya kalli wajen da suke sannan ya ce, "Bai kamata mu tsaya a hanya ba, mu samu wani waje sai mu yi magana." Nur ta ce, "Please, in babu damuwa, ka shigo motata sai mu je wani wajen zai fi ko?" Umar ya ce, "Ba damuwa mu je, amma ki bani key ɗin don ban yarda mace ta yi driving ɗina ba." Murmushi Nur ta yi sannan ta ce, "Shikenan an gama ranka shi daɗe. Duk yadda ka ce haka za a yi." Miƙa masa makullin motar ta yi tare da yin sauri ta zagaya ta buɗe masa motar. Mamaki ne ya kama shi don ganin yadda Nur ɗin take masa. Nur wacce ya santa da girman kai da wulaƙanta mutane, ga uwa uba tsanar talaka. Wai sai gashi yau ita ce ta buɗe wa talaka motar ta tana yin respect ɗinsa. Bayan ya shiga ciki, ita ma ta zagaya ta shiga, ya ja suka bar wajen. Duk abin da ya faru akan idanun Amira. Da sauri ta nufi cikin gida ta ƙwala wa Inna kira. Amira na shiga gida ta shaida wa Inna komai da ta gani. Inna ta ce, "Kar ki damu, bar shi ya dawo, zai zo ya same ni." Nur kuwa wajen wani cin abinci ta kwatanta wa Umar ta ce ya kai su nan. Wajen Umar ya nufa, cikin minti 10 har sun isa wajen. Suna zuwa Nur ta yi musu oda suka samu waje suka zauna. Umar kawai kallon ta yake dan ya matsu ta sanar da shi abin da take son sanar da shi. Kawo musu abin da suka yi oda aka yi. Nur ta kalle sa sannan ta ce, "Bismillah ka sha ko lemu ne sai mu fara magana." Umar ya ɗauki lemu ya buɗe tare da kurɓa sau biyu sannan ya ce, "Please, ina jin ki dan sauri nake yi." Nur ta yi shiru tana nazari kafin ta ɗago tana wasa da yatsunta sannan ta fara magana. "Dan Allah Umar, duk abin da na yi maka a baya ina so ka yafe min." Umar ya yi murmushi sannan ya ce, "Na yafe miki Nur, domin dama ni ban riƙe ki a raina ba." Nur ta yi ƙasa da kai sannan ta ce, "Na gode da jin haka." Shiru ta yi tana nazarin maganar da take jin nauyinta sosai. Ganin ta yi shiru Umar ya ce, "Dama saboda hakan kika ce mu zo nan mu yi magana?" Nur da sauri ta girgiza kai sannan ta ce, "Ba iya wannan ba ce maganar." Umar ya ce, "To ina jin ki, ki faɗi abin da kike son faɗa please. Haidar na jira na." Nur ta ce, "Dama dama," sai kuma ta yi shiru. Umar cike da ƙaguwa ya ce, "Dama me? Please in ba za ki faɗa ba, kin ga tafiyata." Ya miƙe yana shirin barin wajen. Da sauri Nur ita ma ta miƙe tana cewa, "Ina son ka Umar." Cak Umar ya tsaya, yana jin sautin muryar Nur tamkar yanzu take furta kalmar. Muryar ta ce ta katse ta da cewa, "Zuciyata ta kamu da son ka a lokacin da ban shirya hakan ba. Duk wani motsinka da kake ina bibiyarsa saboda son da nake maka. Na san zaka ji abin tamkar mafarki, to ba mafarki ba ne, gaskiya ne. Ita zuciya babu ruwanta duk lokacin da ta so kamuwa da soyayyar wani, ko da kuwa bawa ne da uwargijiyarsa, takan kama." Umar ya yi wani murmushi dai sai yake ji tamkar mafarki yake yi. Wai Nur wacce take iƙirarin ta fi ƙarfin talaka, yau gashi tana faɗa ma talaka kalmar soyayya. Tabbas akwai wani abin da yake shirin faruwa. A hankali Umar ya juyo yana kallon ta. Ƙasa ta yi da kanta don wata kunyar ta ce ta rufe ta. Umar ya fara magana da cewa, "Ki yi haƙuri Nur, a gaskiya ina da wacce nake so, kuma bana jin zan iya son wata bayan ita. Na yi mata alƙawarin zan so ta ko a wane hali take. Ina so ki yi haƙuri ki nemi wani don gudun ɓacin lokaci. Kuma ko da ban da wata wacce nake so, ba zan taɓa ansar soyayyarki ba, saboda halayyanki da nawa akwai bambanci. Sannan ke 'yar masu kuɗi ce, ni kuma talaka ne. Sannan da kunne na na ji inkiyar da ake kiranki da ita, kin fi ƙarfin talaka. In kin manta gashi na tuna miki, in kuma kina sane to gashi kuma na sanar da ke." Ya kalle ta sannan ya ce, "Ni zan wuce sai wani lokacin." Yana gama cewa haka ya ijiye mata makullin motarta ya shige ya bar wajen. Yana fita Nur ta zube kan kujerar tana dafa kanta, kafin kuma ta fashe da kuka mai cin rai. Tabbas ta yi dana sanin biye wa zuciyarta. Gashi ta bayyana masa abin da ke ranta, amma ya ƙi ansar soyayyarta. Kukan da take yi ya ja hankalin duk mutanen wajen, suka zuba mata idanuwa. Ɗaya daga cikin ma'aikatan ce ta zo kanta tana faɗin, "Ranki shi daɗe, lafiya kuwa?" Sai a lokacin Nur ta ɗago da sauri, ganin duk idanun mutane a kanta ya sa ta yi saurin miƙewa. Tana ɗaukar jakarta tare da makullin motarta ta bar wajen.
Umar kuwa tunda ya fito daga wajen kai tsaye kamfani ya nufa wajen Haidar. Ko tunanin Nur bai sake yi ba, domin har zuciyarsa bai taɓa jin yana son Nur ba, bare yayi tunaninta. Ko da ya shiga wajen, Haidar ya nufa, nan suka shiga murnar ganin junansu. Haidar tuni ya shiga nuna wa Umar komai na cikin wajen tare da yi masa bayani. Bayan sun kammala komai, Haidar ya ce ya zo su je gida ya ga jikin Dadi. Haka suka fito suka shiga motar tare da nufar gidan su Haidar ɗin. Ikon Allah ne ya kai Nur gida, don idanunta har rufewa suke saboda zazzaɓin da ya rufe ta. Tana isowa ta faɗi cikin falo, lokacin Husna na zaune da wata ƙawarta suna hira. Ai kuwa da gudu suka yo kanta. Husna na ƙwala mata kira tana jijjiga ta. Da sauri Laila ta ɗauko ruwan da Husna ta kawo mata, suka shiga yayyafa wa Nur. Da sauri ai kuwa ta ja wata irin ajiyar zuciya, sannan ta buɗe idanunta. Sai dai tana buɗewa ta fashe da kuka tana cewa, Husna, ki taimaka min, ki ce don Allah ni ma ya so ni, ko da ba zai kai yadda nake son sa ba. Husna ta kalli Laila sannan ta dawo da kallon nata kan Nur ta ce, haba Anty Nur, wane namiji ne zai ƙi son ki a duniya? Ki kalli kanki fa ki gani, Allah ya yi miki zubin da kowane namiji ya ganki sai ya kuma kallo. Mata ƴan uwanki ma so suke ki kula su saboda haɗuwarki. Dan me zaki zo kina kuka akan wanda kika fi ƙarfinsa? Dan tabbas na san ko waye ba lallai ya taka matsayin da kika taka a duniya ba. Nur ta share hawayenta sannan ta ce, ba za ki gane ba Husna. Akwai abin da zaka ji kana so a duniya, amma abin ya fi ƙarfinka. Ni dai kawai ki sa shi ya so ni please, shine zuciyata za ta yi sanyi. Husna ta ce, shaida min waye shi kuma a ina yake? Ni kuma in har na san inda yake zan je na sa ya so ki. Nur miƙewa ta yi ta fara tafiya tamkar ba za ta yi magana ba. Sai kuma ta tsaya cak ta ce, zan gaya miki ko waye, amma ba yanzu ba. Tana cewa haka ta haye sama. Wanka ta yi ta haye gado tare da rufewa da bargo ta ci gaba da kukanta. Dan hasko Umar kawai take yana shaida mata baya son ta. Wayar ta ce ta yi ƙara, da sauri ta duba. Text message ne ya shigo. Dubawa ta yi daga UA. Ji ta yi gabanta ya faɗi. Take ta ji tana so ta san waye wannan mutumin. Don haka yanzu dole ta ce ya turo mata da hotonsa. Nan ta rubuta masa tana so ya hau WhatsApp yanzu ya turo mata da pics ɗinsa. Umar suna ɗakin Haidar suna hira, ya ji shigowar saƙon Minat. Da sauri ya fara dubawa yana murmushi. Haidar ya ce, to baban soyayya, Minat ɗin ce ta yo text ko? Umar ya ce, ita ce, wai yau so take ta ga hotona. Ni kuma ban da hoto, asali ma rabona da pics tun ina matashi. Haidar ya yi dariya sannan ya ce, yanzu kuma ka zama tazuru ko? To ga wayata nan ka ɗauka ka tura mata, tunda babu abin da ya raba mu. Da wannan shawarar Umar ya yarda, ya anshi wayar yana cewa, nuna min wajen da zan tura. Haidar ya ce, wai WhatsApp ɗin ma baka iya ba? Lallai dole muke anjima in siyo maka waya in koya maka komai. Umar dariya yayi yana cewa, ni ai duk irin wannan shirmen ban iya su ba. Dan Haidar ya kwafi lambar Minat ya tura mata hotuna guda uku tare da yin rubutu a ƙasan, ga pics ɗin nan masoyiya, ina fatan ba za ki gudu ba saboda ganin munina, daga UA. Umar ya amsa ya karanta, suka saka dariya su dukansu. Nur na riƙe da waya ta ji shigowar saƙo ta ɓangaren WhatsApp. Da sauri ta shiga ta ga an turo mata pics da wata namba, da sauri ta shiga ta fara buɗewa. Ai tana yin tozali da fuskar Haidar wanda ta ɗauka Umar ne, tuni ta saki wayar tana rufe idanunta, wai ko dai mafarki take yi? Dama UA ɗin mai son ta shine Umar, wato saboda ita kanta ya ƙi karɓar soyayyarta. Wani daɗi ne ya rufe ta, kawai ta shiga tsallen murna akan gado tana tiƙar rawa. A can ɓangaren su Umar kuwa tuni suka shiga ɗakin Dadi don su ga jikin nasa. Don farkon zuwan su bacci yake, yanzu suka yi tunanin ya tashi. Ai kuwa suna shiga idanunsa a kansu, kuma cikin kuzari da ƙarfi ya ce, Umar Faruk, dama kai da mahaifiyarku kuna raye? Da sauri Umar da Haidar suka kalli juna, sannan suka kalli Alhaji Bala baki ɗayansu, musamman Haidar ɗin ma. Murmushi Alhaji Bala yayi, sannan ya ce, Haidar, na san za ka yi mamakin jin na san Umar. To kar ka yi mamaki, domin shi ɗin ɗan uwanka ne, abokin haihuwarka. Haidar da sauri ya kalli Umar, Umar tare da ƙarasowa inda dadinsa yake yana cewa, Dadi, dama Umar ɗan uwana ne ban sani ba. Kai Alhaji Bala ya ɗaga masa tare da cewa, kai da Umar ƴan biyu ne, kuma duk ƴaƴana ne ku. Haidar saboda murna da gudu ya zo ya rungume Umar yana cewa, A koda yaushe in na kalle ka ina mamakin yadda muke kama tamkar tagwaye ba tare da mun haɗa jini ba. To masu sauraro.